Alaikum wa rahmatullah. Idan ba mun ta ba, a yammacin jiya mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 20 cikin wannan sura mai albarka, suratul Baqara. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 20 a yau wannan 21 a yau wannan yammaci na Alhamis, wanda ya dace da 3 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1423 bayan hijira ta manzo sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci uku ne na nake.
خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم، فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Allah madaukake ce: ya ayyuhan nas, ya ku mutane, u'budu rabbakum allazi khalaqakum, ku bauta ma Ubangijinku wanda shi ne ya halicce ku, wallazina min qablikum, kuma shi ya halicci waɗanda suke kafin ku cikin al'ummomi da suka wuce baya a tsawon tarihin ɗan adam a ban kasa, la'allakum tattaqun, domin ku zanto masu takawa. Allazi ja'ala lakum al-ardha firashan, Allah shine wanda ya sanya muku ƙasa ta zanto shimfiɗa a gare ku, kuna kaiwa ku komo a cikinta, ku yi zirga-zirga a cikinta, ku yi noma, ku gina gidaje, ku kakkafa masana'antu a sararinta. Wa sama'a bina'a, kuma ya sanya muku sama ta zanto kamar gini, wata rumfa da take muku inuwa, ko kuma wato ainihin kamar wani rufi. Wa ja'alna sama'a saqafan mahfuza wa hum an ayatiha muridun. Wa anzala minas sama'i ma'an, kuma Ubangiji shine wanda ya saukar da ruwa daga cikin girgije. Fa akhraja bihi, sai ya fitar, bihi ai bi sababi zalika al-ma, a sanadiyan saukar wannan ruwa sai Allah ya fitar minas samarati, dangin ƴaƴan itace da kayan abinci, rizqan lakum, domin su zanto arziki a gare ku. Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, da dai kar ku sanya ma Allah kishiyoyi, wa antum ta'lamun, arhali kuna cikin sani. Wannan aya ɗaya ne daga cikin ƙwararren dalilai da ke nuna cewa maganar waɗansu malamai da ke cewa duk aya ko kuma surar da a cikinta akwai ya ayyuhan nas to sura ce Makkiya. Aya ko surar da a cikinta kuma akwai ya ayyuhan ladzina amanu ta zama madaniya. Hujjar su, ya ayyuhan nas kira ne zuwa ga dukkan mutane. Wannan ya dace da ai irin wannan kira ne a Makka kafin hijira, domin a lokacin nan galibi mutane kafirai ne, bisa riga sun musulunta ba. Amma ya ayyuhal ladzina amanu kira ne keɓantacce zuwa ga waɗanda suka yi imani, wanda wannan ya dace da adadin musulmai da ke Madina bayan an yi hijira, bayan daular musulunci ta tafi ta yi ƙarfi. To amma wannan magana ce ba mai ƙarfi ba, domin gashi a nan Allah na cewa ya ayyuhan nas ubudu rabbakum alladhi khalaqakum a cikin suratul Baqara, wanda suratul Baqara madaniya ce gaba ɗaya bi ittifaqil ulama. Ga kuma Allah yana cewa ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan katiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba, a farkon suratul Nisa, wanda suratul Nisa ita ma madaniya ce bi ittifaqil ulama. Ashe ya ayyuhan nas ba shine ma'aunin sura ta zanto Makkiya ba, kamar yadda ya ayyuhan ladina amanu ba shine ma'auni na cewa lallai ne sai ta zanto madaniya ba, ta iya zantowa madaniya din. Dan haka dai babban abin da ake izina da shi wajen cewa wannan sura Makkiya ce, ta zanto gaba ɗayanta ko mafi yawa cikin adadin ayoyinta sun sauka kafin hijira. Kamar yadda abin da ake lura dan a ce wannan sura madaniya ce, ta zanto gaba ɗayanta ko mafiya yawa cikin ayoyinta sun sauka ne bayan hijira, to ta zama madaniya kenan. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum, ubudu rabbakum, ku bauta ma ubangijinku. Menene abin da ake kira al'ibada? Bauta tana da ma'ana guda biyu. Idan mun ɗauki al'ibada bi ma'ana fi'lul abdi, Aikin da bawa zai yi. Sa'ilan nan sai mu yi ta'arifin da bauta da cewa shine at-tazallulu wal khudu'u lillahi ta'ala hubban wa ta'zima. At-tazallulu wal khudu'u lillahi ta'ala hubban wa ta'zima. Wato kaskantar da kai ga Allah. Risuna ma Ubangiji ta'ala, risuna ma ta ƙarshe, domin ganin girmansa, domin jin tsoronsa. Allah ne ake jin tsoro sama da kowa, kuma Allah ake ƙauna sama da kowa. Jin tsoron Allah ɗin nan shine zai sa ka rinka guje ma wutarsa. Ƙaunarsa ɗin nan ita ce za ta sa ka rinka fatan shiga aljannarsa. Wanda dama akan waɗannan al'amura guda biyu ne wato an ake gina ibada, al-khawf war raja. An gane ku? Wa yad'una na ragaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Al-khawf war raja akan su ake gina ibada. Dan haka idan mun ɗauki ibada bi ma'ana fi'lul abd, wannan shine ta'arifin ta. Kaskantar da kai ga Allah subhanahu wa ta'ala, kaskantar da kai din da ya ƙunshi jin tsoronsa ya kuma ƙunshi girmama shi Allah din ta'ala. Amma idan za mu yi ta'arifin ibada bi ma'ana ma yuta'abbadu bihi, abin da ake bauta da shi, to shine sai a koma kan maganar Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwal wal af'al adh-dhahirati wal batinah. Wanda idan mun ɗauki ma yuta'abbadu bihi ka salati wal zakati wal zikri wal haylalati wal hawqalati wa hakaza ila akhirih, sai zanto ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwal wal af'al adh-dhahira wal batinah. Amma idan mun ɗauki fi'l al-abd shine at-tazallul wal khudu' hubban lillahi ta'ala wa ta'ziman lahu. U'budu rabbakum alladhi khalaqakum, Allah shine wanda ya halicce ku, wallazina min qablikum, ya halicce waɗanda suke kafin ku, la'allakum tattaqun. Lafazin la'alla yana da ma'anoni, amma dai mafiya bayyana ma'anoninsa wanda suka fi kusa su ne guda biyu. Ko dai mu ɗauke shi da ma'ana at-taraji wa tawakkul, fatan samun abu, sa ran samun abu. Wato ku bauta sama ubangijin ku la'allakum tattaqun, kuna masu sa ran za ku zama masu takawa. Ba wai shi Allah din ne ke sa rai ku zama masu takawa ba, domin a cikin sa rai akwai shakka, shakka kuma ta kore yaƙini. Allah ko yana da cikakken ilimin da babu shakka a cikin sa. Amma mu ɗan adam ilimin mu wani lokacin mu samu tabbas, wani lokacin mu samu shakka. Da haka sai ake samun tawakkul wa taraji. Sai zanto wannan fi ma ya'udu ila al-abd la fi ma ya'udu ila Allah ta'ala. La'allakum tattaqun, domin sa tsammanin ku zama masu takawa. Ko kuma ɗauki la'alla bi ma'ana lamu ta'lil, ay li takunu min al-muttaqin. An gane ku? اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون، الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم. Lafazin ja'ala yana yin ta'addi wani lokaci zuwa ga mafa'ulan bihi guda biyu, wani lokaci zuwa mafa'ulan bihi guda ɗaya. Idan yayi ta'addi zuwa ga mafa'ulan bihi guda ɗaya, to a wannan lokacin sai zanto ma'anarsa khalaqa. An gane ko? Wa ja'ala zulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim. Kaga ja'ala zulumati, kaga ja'ala fi'li din kenan, fa'iluhu damirun mustatirun jawazan taqdiruhu huwa, az-zulumati maf'ulan bihi gashi guda ɗaya ne, wan nur ma'tufun alayhi. To kaga nan gurin ja'ala bi ma'ana khalaqa. Amma idan ja'ala ya buƙaci maf'ulan bihi guda biyu, kamar ja'ala lakumul arda al-maf'ul al-awwal kenan, firashan al-maf'ul al-thani, kaga ya buƙaci maf'ulan bihi guda biyu, to wannan lokacin sai zanto ma'anahu sayyara. An gane ku? Ja'ala lakum al-arda firashan ay sayyara lakum al-arda kal firash. Domin bayan ya halitte ku tana tare sai kuma sun faɗa ta. Kaga sun faɗawar aiki ne na biyu bayan halittarsa. To kaga tasyir kenan. Bayan da tana tattare wuri guda sai aka rikida ta, aka juya ta kuma aka shimfiɗa ta. Wal arda ba'da zalika dahaha akhraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibal arsaha ila akhirih. Ja'ala lakum al-arda firashan, Allah ya sanya muku kasa kamar shimfiɗa, was sama'a bina'an, kuma ya sanya muku sama ta zanto kamar gini. Malamai na kawo wata mas'ala ƙarƙashin wannan aya. Mutum da ya rantsa ya ce wallahi tallahi yau ba zan kwana akan shimfiɗa ba, sai ya kwana akan dandamalin ƙasa. Ya warware rantsuwarsa ko bai warware ba?
Domin Allah ce ja'ala lakum al-arda firashan. Allah ce kasa ya sa mata suna shimfiɗa, shi kuma ya rantse shi ba zai kwana kan shimfiɗa ba, sai kwana kan kasa. Da nassin Alqur'ani ya ja'ala lakum al-arda firashan. Allah ya sanya muku kasa ta zama shimfiɗa. Kafara ta kama shi ko? Mutum ne ya rantse ya ce wallahi yau ba zan yi amfani da fitila ba, sai ya amfani da hasken rana. Allah kuma ya ce tabaraka allazi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Siraj fitila kenan. Rana da ke dallarowa daga sama Allah ya sa mata suna fitila. Kace kuma yau wallahi ba zan yi amfani da fitila ba, sai kai amfani da hasken rana wajen karanta takarda ko karanta rubutu ko menene. Ka kai amfani da fitila kenan. Rantsuwa ta kama shi ko ta kama shi? Ma'ana ka fara ta hauka shi ko ta hauka shi ba. Waɗansu malaman suka ce tun da dai ya rantse da wannan abu kuma da nassi na shari'a Allah ya sanya wa ƙasa ta zama shimfiɗa, da nassin shari'a Allah ya ambaci rana da sunan fitila, kuma ya rantse ba zai amfani da fitila ba, kafara ta kama shi tunda ya amfani da hasken rana. Haka tun da ya kwanta a ƙasa kafara ta kama shi. Amma waɗansu malamai suka ce a'a, ana koma ne zuwa ga urfi, saboda akwai ka'ida ta usulul fiqh da take cewa al'ada muhakkama. A urfi yadda muka saba magana mu ƴan adam, idan nace zan yi amfani da fitila, ina nufin rana ne? Ina nufin fitila da ake kunnawa. Rana ko ba mu muke kunna ta ba. Idan nace na shimfiɗa shimfiɗa ko na kwana akan shimfiɗa, a urfin mu yadda muka saba yin magana a cikin al'adunmu da maganganunmu da muke nufi da shimfiɗa, irin wanda kai ka shimfiɗa da kanka ba ƙasa ba. Da haka da wannan ake hukunta mutum. Waɗansu malamai ko cikin mazhabar Malikiya suka ce a sai a bincike shi niyyarsa. Lokacin da kai ce wallahi tallahi ba zan kwana kan shimfiɗa ba, ka hararo har ƙasa ma ba za ka kwana kanta ba, dan ita ma Allah ya sa mata suna shimfiɗa. In a niyyar ka ta ɗauki umumi, yanzu ka kwanta akan ƙasa ka fara ta kama ka. Domin al'ibratu bil maqasidi la bil alfazi, innama al a'malu bin niyyati, al umuru bi maqasidiha. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم. Da tumatiri, da tattasai, da dankali, da gero, da dawa, da masara, duk sunan su arziki. Tun Allah ce fa akhraja bihi min as-samarati rizqan lakum, sunan su arziki. Kaga kenan amfanin gonar da ke fitowa shine ma arziki. Da haka makamashin arziki da yafi kowanne zama arziki shine noma, ba man fetur ba. Man fetur nafila ne, ba shine farilla ba. Dan ba a ce ki kona shi ake, makamashi ne. Amma da gero da dawa da masara da shinkafa da alkama da tattasai da tumatiri su ake ci a rayu, su suke gina jikin dan adam, ba man fetur ba. Da haka arziki an ana so a auna cewa jiha tana da arziki ya danganta yadda take da noma da kiwo. Kasa tana da arziki ya danganta yadda take dogara da kanta wajen ciyar da kanta, ta yadda ba sai tayo fatocin kayan abinci ba daga waje. Dan abin da Allah ya sanya ma arziki shine wannan. Afalam yanzuru ila samai fawqahum kayfa banaynaha wa zayyanaha wa ma laha min furuj wal arda madadnaha wa alqayna fiha rawasiya wa anbatna fiha min kulli zawjin bahij tabsiratan wa dhikra li kulli abdin ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد. Dangin abin da ke fitowa daga kasa shine arziki, ba zan fetur ba. In kaga kasa tana auna arziki fetur a matsayin arziki, wato jahilai sun yawa a ƙasar ke. Bayan ga ƙasar noma, bayan ga ƙasar noma, yasa lokacin Sarki Faisal da Amerika suka yi masa sakiyanci, sai ya kai shi shugaban Amerika na wancan lokacin ya shirya masa wani gari a bayan garin Riyadh. Gari ne kawai aka yi da kan bukkoki irin wanda Laraba suke lokacin jahiliya. Duk abin da ke cikin garin wanda yake alaƙa bi atihi ne ba tare da sa hannun bature a ciki ba. Ba wutar lantarki sai fitilar kwai sai a ci balbal. Babu komai sai dabino, sai shayi, sai naman raƙumi, sai kaza. Kayan faɗa ya sa sojoji suka yi irin faretin nan da kayan faɗa na gargajiya da masu da takubba da bindiga irin ta gargajiya irin ta toka. Ya ce wa Amerikawa, wallahi idan kuka ce sai kun tursasa ni, na bi manufofinku a kan Gabas ta Tsakiya. A shirye nake rijiyoyin man fetur ina in kona su mu koma irin wannan rayuwar da muka yi kwana 3 da kai a nan. Idan na zo ne dan in yi addini, ban zo ba dan arziki. Ko ba haka ba? Kuma da wanda ya rayu a nan kwana 3, tun da hannun rayu a nan kwana 3 yana shugaban kasa, kai ma daga Amerika ka zo ka rayu a nan kwana 3, ma na za mu iya, kowa ma zai iya rayuwa akan wannan tsarin ko ba lantarki.
Ina fatan kun fahimta. To yana da kyau mu rinka fahimtar menene arziki da nassin Alqur'ani mai girma da nassin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu gwamnatocin suna kula da noma ne? Suna kula da kiwo ne? Ba ma ƙirga ma noma cikin arzikin mu. Amma in ba haka ba, jihar Borno, jihar Yobe, jihar Jigawa, jihar Zamfara, jihar Kano, jihar wane ne kadai ba su isa su da Najeriya ba gaba ɗayanta. Jihohi uku kawai na arewa masu rinjaye musulmai, in za su yi noma da kiwo da gaske, abin da suke samu na kaso da gwamnatin tarayya ya kasance sun sarrafa shi a noma da kiwo kadai, da an daina mana dariya ana cewa wai mutu ma zaune ne, sai dai a haƙo man fetur, mu ko mu zo mu cinye ko mu sace ko mu ne ko mu ne. Mun ko mu muke da arziki na gaske, mu muke da ƙasar noma. Su can suna da ƙasar noma ne? In su ga an noma wani abu kwakwa ce, to a cikin kwakwan da ke fatan ya ci kwakwa? Wallahi ne dai bana fatan in ci kwakwa. Ba su yake za ka ci kwakwa, ka gaba yawo. Fala tajalu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Fala tajalu lillahi andadan, kar ku sanya ma Allah kishiyoyi, wa antum ta'lamuna, alhali kuna cikin sani. Abin nufi, Allah ne kadai ya kadaita da halittar ku, samar da ku, ku da waɗanda suke kafin ku. Allah ne kadai, shi kadai ya shimfiɗa ƙasa, ya gina sararin samaniya, ya saukar da ruwa, ya fitar da tsirrai ba tare da wani ya taya shi ba cikin mutane. To tunda ko haka ne, shi kadai ake bautatawa ba tare da an haɗa shi da wani ba. Wato a nan gurin an ambaci waɗansu ɓangare na rububiyya dan a kafa maka hujja da ilahantakar Ubangiji. Domin alkhal ɓangare janibi ne na rububiyar Ubangiji, shine rabbu. Al-ijad min al-adam, inzalul matar min as-sama, inbatin nabatat, dukkan su waɗannan jawanib ne na rububiyyar Ubangiji. Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun janibi ne na ilahantaka. Irin yadda ya wanke shi kadai, to kai kuma sai ka bauta masa shi kadai. Shi yayi naki aikin sa shine samar da ku da kuma tabbatar muku da abin da rayuwar ku za ta gudana da shi a duniya. Ku kuma wajibin ku yi naku shine ku bauta masa shi kadai ba tare da kun hada shi da wani ba. Shine fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Da ku tabbata cikin hadisin Bukhari, yana daga cikin laifin da yafi kowanne girma an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak. Ka sanya ma Allah kishiya bayan shi ya halitta ka shi kadai. Ka tashi da ko ka roƙi wani wanda ba shi ba. Ka tashi neman arziki ka nema wajen wani wanda ba shi ba. Ka tashi bauta ka bauta wani wanda ba shi ba. To wannan shine laifin da yafi kowanne girma. Da haka Allah baya gafarta ga wanda ya mutu yana wannan. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Shine fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Allah
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله ودعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, in kun kasance fi raibin cikin shakka, mimma nazzalna ala abdina, dangane da abin da muka saukar bisa ga bawan mu, wato annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kuna shakkar abin da muka saukar masa na Alqur'ani cewa ba wahayi ba ne daga gare mu, ba mu muka turo shi da shi ba, shi ya faɗe shi, shi ya kirkire shi. In har haka shine matsayin ku, fa atu bi suratin min mislihi, ku kawo sura ɗaya ta sankacin Alqur'ani mai girma. Ba wai sai kun kawo adadin surorin da aka saukar masa ba, sura ɗaya ko daidai da suratul Kawthar ko suratul Asr. Wa da'u shuhada'akum, ku kiyaye dukkan mataimakan ku, kamar da Mujahid ya fassara yake shuhada'akum ma'ana a'wanakum wa ansarakum, ku kirayi duk waɗanda za su agaza muku, su ba ku taimako wajen yin haka din, min dunillahi, waɗanda ba Allah ba, in kuntum sadiqin, in har da gaske kuke cikin da'awar. Fa in lam taf'alu, in har kuka yi a yanzu, walan taf'alu, to ba za ku iya yi ba a nan gaba. Dan haka fattakun nar allati waquduha an-nas wal hijara, ku tsoraci wuta wadda makamashin ta su ne mutane da kuma aljanu. Uiddat lil kafirin, an riga an yi tattalinta, wato mutane ke da duwatsu. Uiddat lil kafirin, an riga an yi tattalinta domin wato kafirai. Wannan aya ta biyu ko wannan ɓangare da muka karanta na wannan aya, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina zuwa ƙarshe, yana nuna Wato annabtakar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wato idan ka hada da kashi na farko da muka karanta, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun, alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was-samaa'a binaa'a wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Wannan ya ƙunshi la ilaha illallah. Kamar yadda wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina zuwa ƙarshe kuma ya ƙunshi Muhammadu Rasulullah. Ka kalmar shahada ta tashi a wajen ki. An gane ko ma'anar kalmar shahada ta bayyana a daidai wannan wuri. A can gurin tabbatar da ilahantakar Ubangiji cewa shi kadai ake bautawa, a nan gurin tabbatar da gaskiyar manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam cewa shi jakada ne na Allah, Allah ya turo shi da abin da ya zo da shi. Sannan nan take wannan aya ɗaya ce daga cikin ayoyin da ke nuna mu'ujiza ta Alqur'ani da girma. Domin Alqur'ani littafi ne mu'jiz, abin da ake nufi da mu'jiz gagara koyo, abin da wani bai isa ya kwaikwaye shi ba, ko ka so ka koyi Alqur'ani ba ka iya. Don haka ne ma Allah ya kalubalanci mutane bisa ga matakai guda uku kan in sun isa su kwaikwayi Alqur'ani a kowane mataki cikin ukun nan suka saka. Mataki na farko, kawo Alqur'ani gaba ɗayansa. Falyatu bi hadithin mithlihi in kanu sadiqin. قل إن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. Allah ce inda mutane da aljanu za su tattaru bisa ga cewa su kawo wani zance irin Alqur'ani, to ba za su iya kawowa ba ko da sashin su ya taimaka wa sashi, ko da za su yi taron dangi su taimaka ma juna da shawarwari da maganganu da fasaha, su yi musayar azancin magana don su kera magana irin Alqur'ani, ba za su iya ba. La ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'd zahira. Kaga nan ƙalubale da Alqur'ani gaba ɗaya a matsayin sa na littafi. Sai kuma aka sassauta zuwa ga sura guda 10. Am yaqulu naftara qul fa'tu bi'ashri suwarin mithlihi muftariyat wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Wai suna cewa manzo Allah ne kirkiro Alqur'ani. Allah ce ku kawo sura guda 10 kamar daga alam tara kaifa ma zuwa min al-jinnati wan nas, suwarin mithlihi muftariyat, kuma ku je ku tsago. In shi kadai ya iya kawo sura 114, ko idan kun yi taron dangi ne zai hana ku kawo sura 10 kacal. Fa'atu bi ashri suwarin mithlihi muftariyat wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Nan ma sau ta kawo. Fa in lam yastajibu lakum fa'lamu annama unzila bi ilmi Allah wa an la ilaha illa hu fa hal antum muslimun. Sai kuma aka sassauta da su zuwa ga sura ɗaya. Am yaqulu naftara qul fa'tu bi suratin mithlihi wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Bal kadzabu bima lam yuhitu bi ilmihi wa lamma yatihim ta'wiluhu kadhalika kadzdzaba alladhina min qablihim fanzur kayfa kana aqibatu adh-dhalimin ila akhir al-ayat. Kaga mun aka ce sura ɗaya in kun kasa kawo 10. Duka wannan ya faru a Makka kafin a yi hijira zuwa Madina. Domin suratul Isra makkiyya ce, suratul Tur falyatu bi hadithin mithlihi in kanu sadiqin makkiyya ce, suratul Hud am yaqulu nasara qul fa'tu bi ashri suwarin mithlihi muftariyat makkiyya ce, suratul Yunus am yaqulu nasara qul fa'tu bi suratin mithlihi wad'u man ita ma makkiyya ce. Kaga ne duk a Makka ne aka yi wannan. Hikimar yin haka a Makka shine lokacin da aka fi kalubalantar manzon Allah, Larabawa suka fi ƙoƙarin bice hasken da ya zo da shi, yuriduna li yutfi'u nur Allah bi afwahihim. A lokacin inda suna da dama na su ansa wannan kiran da sun fito fili, amma ba su ansa kira ba. Sai dai barazana, law nasha'u la qulna mithla hadha in hadha illa asatirul awwalin. Ai in mun ga dama zami, sai ku ga damar mana. To da aka zo Madina, a madadin sai an maimaito kawo Qur'ani gaba ɗaya, kawo sura 10, sai aka ɗauki mataki na ƙarshe kawo sura ɗaya, aka maimaita maganar a Madina. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wa du'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Hukumar nan ya tashi a Madina, mutanen da ke Makka, Qurayshawa da Banu Khuza'a da waye da waye da waye da suke Makka, a Madina kuma Ausu da Khazraj. Kila inda an yi shiru ba a ce musu komai ba, sai su ɗauka wannan ƙalubale ɗin da Alƙur'ani ya shafi mutanen Makka kaɗai. To sai aka yi ta a Madina, kuma in sun isa su kawo. Ba su kawo ba. To da ba su kawo ba sai kuma Allah ya kalubalanci duniya gaba ɗaya, fa in lam taf'alu wa lan taf'alu. Yani in lam taf'alu fil madi lan taf'alu fil mustaqbal. In ko saka kawowa a jiya da shekaran jiya, to da gobe da jibi da gata ma ba za su iya kawo ba har kiyama ta tsaya. Har yanzu ga Alƙur'ani idan akwai wanda yake kawo. Duk duniya ba.
A ban ƙasa a yau, tun daga kwaminisanci har zuwa ga tsarin demokuraɗiyya in ta fuskar mulki ne, ko tsarin capitalism in ta fuskar tattalin arziki ne, face sai wannan tsari yana da nukiliya da suke kare shi. Qur'ani bai taɓa da nukiliya ba, nukiliya da kare shi. Yau America da ƙarfin nukiliya take wajabta wa mutane demokuraɗiyya, bayan mustahabbanci ba, wajibi. America take tilasta mutane, take tilasta mutane. Amma ga Alqur'ani yana ta tafiya, yana ta yaɗuwa, ba inda ma musulunci ke yaɗuwa gaba ɗaya irin America ɗin. Musamman kuma bayan rikicin 11 September zuwa yau. Wanda ke nuna da ƙarfin Allah Qur'ani yake tafiya. Dan da ƙarfin ɗan adam ne, ina ɗan adam ɗin, ina ƙarfin nukiliya ɗin da musulmai ke da ita a hannun su? Amma ga Qur'ani na cikin. Kuma to nawa kullum za ka karanta suratul Fatiha? In kawai sallan farilla kake banda nafila, so 17 kake nan ta Fatiha. A yau idan kana da yaro ɗan shekara 5 da ya iya karatu, in ya tashi zai karanta Fatiha sai ya ga hankalin ta kasa gari. Wani nobel ne ko wace jarida ko wani littafin tatsuniya za ka karanta so uku bai ginshe ka ba? Kai za ka sayo jarida da wani ya ce ba ni in gani a ofis, kace da Allah ka bari yanzu yanzu na saya ban karanta ba. Sai da yankin ka gani ka saya, da ka karanta so ɗaya so biyu kenan, wace gari sai mu ganta a wajen mai sosai. Da suratul Fatiha da suratul Baqara kuma suna nan a koyaushe a matsayin su na sababbi. Kuma in ya zanto mu'jizar kowane annabi daban, littafinsa daban, to shi Alqur'ani mai girma shine littafin kuma shine mu'jizar. Annabi Musa littafin sa at-Taura, wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in maw'izatan wa tafsilan li kulli shay' wa fi nuskhatiha hudan wa rahmatun lil ladzina hum li rabbihim yarhabun inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur. Littafin kenan, amma mu'jizar fa alqa asahu fa idha hiya thuban mubin wa naza'a yadahu fa idha hiya bayda'u lin-nazir. Ya jefar da sanda ta zama macijiya. Kaga littafi daban, mu'jizar kuma littafin ya ƙunshi shari'a, yi kaza bar kaza, yi kaza bar kaza, amma mu'jiza kuma dan a gamsar da abokin husuma irin su Fir'auna da suke husuma da shi. Kamar yadda Annabi Isa littafin sa da mu'jizar sa daban, littafin sa shine Linjila, amma mu'jizar sa wato rayar da matacce da izinin Ubangiji, warkar da mai ciwon makanta da izinin Ubangiji, ya ɗauki taɓo ya yi kamar tsuntsu da shi ya huta ka ga ya tashi furra tsuntsu ya tashi duk da izinin Ubangiji. Kaga mu'jizar daban, littafin daban. Haka Annabi Dawud mu'jizar sa daban, littafin sa daban. Annabi Sulaiman mu'jizar sa daban, littafin sa daban. Amma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam littafin sa shine mu'jizar kuma shine littafin. Shi Alqur'ani shine wanda ya ƙunshi rukunin imani, walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina inna kulli shay'in khalaqnahu bi qadar. Rukunin musulunci sun cika. Sallah, aqimu salata, zakka wa atu zakata, azumi, kutiba alaykum siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum. Shi ya ƙunshi komai da kasuwancin da noma da komai, kuma nan take kuma shine mu'jizar aka ce ku kawo irin su in za ku iya. Irin yadda a da aka kasa kawo sandar Annabi Musa, to a yau kuma ba za a iya kawo irin Alqur'ani ba. Irin yadda a da aka kasa kwaikwayon Annabi Isa, wato lokacin da ya warkar da mai ciwon makanta, ya rayar da matacce da izinin Ubangiji, to a yau ba za a iya kwaikwayon Alqur'ani. Shi ne littafin, shi ne mu'jiza. To bambanci shi Alqur'ani da sauran mu'jizozi, sauran mu'jizozi sun faru ne a wani lokaci na tarihi. Wanda ya yi zamani da annabawan ya gani, wanda bai gani ba labari kawai yake. Yanzu nan ba mu ga sandar Annabi Musa ba, ba mu ga hannunsa yana kyalli ba, Qur'ani ya ba mu labari na gaskiya. Amma shi ko Alqur'anin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya kawo sai ya tafi ya bar shi, gashi nan sunan shi mu'jizar, bayan ya tafi ma littafin yana. Shine nace ja'a annabiyyuna bil ayati fansaramat wa ji'tana bi kitabin ghayri munsarim ayatuhu kullama qala al mada jududun yaziduhun da jamal al-itq wal kidam. Ma'ana yau da gobe tsarawa Alqur'ani kawa da kyau suke ba tsufar da Alqur'ani suke ba. Dan ya dace da kowane zamani, ya dace da kowane yanayi. Suka ga take shiriyar mu da ya kamata mu gamsar da duniya ta karɓa, muka kasa gamsar da duniya ta karɓa. Wannan saƙon ya kamata mu isar wa duniya da yaren da duniya take ji. In muna nan gurin, in za mu yi da Hausa, in za mu yi da Fulatanci, za mu yi da Kanuri, za mu yi da Babur, in muna Faransa mu da Faransanci, in muna Ingila mu da Turanci, in muna ina ne, a samu marubuta, a samu zakakurai, a samu matasa da za su bayyanar da musulunci da yaren da ya dace mutumin yau ya karɓe shi. Amma sai kasance cewa waɗansu daga cikin waɗanda suka haddace wannan ɗin ba su san irin wannan kimar da matsayin da Alƙur'ani ke da shi ba, ko bisani ko ba su san irin kimar kansu ko matsayin su ba. Ina fata an fahimta. Wato raunin da duk musulmai suke da shi yau a duniya, wato ya tattara ne wajen jahiltar da Alƙur'ani ya zo da shi. Inda mun yi wa saƙon da Alƙur'ani ya zo da shi kyakkyawar fahimta, Mun sa shi cikin aiki, ba za mu samu kanmu cikin kaskanci da muke ciki. Kuma yanzu gyaran da ake samu da farfadowa da ake samu, ai samuwar waɗansu ɗaiɗaikun mutane ne da suke aikata musuluncin a aikace, suke kyautata fahimtar su game da musuluncin, ba fahimta ta gargajiya ba, ba fahimta ta mun gada ba, a'a, fahimta ta kayi karatu. Dan ko mun gadan ka in baka karanta ba shi ne kake mun gada, mun gada, mun gada, ya zama mutum ne kenan. Ka karanta ka yi bayani a jimana. Wannan shine abin da ake buƙata. Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waqudaha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. Lafazin uiddat, Ibnu Kasir ya ce dalili ne kan cewa a yanzu da muke magana ɗin nan wuta akwai ta, domin an ce uiddat fi'l madi ne mabni lil majhul, lil kafirin an riga an tanade ta, wato ainihin ba wai nan gaba ne za a tanade ta ba. Haka kuma aka faɗa game da aljanna: wa sari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu wa iddat lil muttaqina. Kaga kuma wa iddat an riga an tanade ta. Dai kuma hadisi ya tabbata cikin Bukhari, da wuta da aljanna suka tattauna da juna. Wuta tace ni kan waɗanda za su shige ran tashin kiyama su ne aljabbarun wal mutakabbirun. Aljabbarun azzalimai, kafir domin ɗan fashi, ko azzaluman masu mulki masu danna kuɗin talakawa su cuce su, ko su gallaza wani, ko su ɗaure wanda suka ga dama, ko su kashe wanda suka ga dama, irin dictators ɗin nan, ad-dictatoriyyin, irin waɗannan aljabbaru ne kenan. Sai almutakabbirun, masu girman kai, mai girman kai ko dan yana da kuɗi, ko dan yana da sarauta, ko dan yana da mulki, ko dan yana da kyan jiki, mutum ya riƙa girman kai haka kawai, yana wa kowa kallon hadarin kaji, ya kalli kowa a rere, kowa banza ne, shi kaɗai ne mutum. Wuta take to irin waɗannan su aka halicce ni domin su. Aljanna sai bayani take ni ko waɗanda su ga cikin su ne ad-du'afa wal masakin, masu rauni cikin mutane da kuma almasakin, talakawa marasa koko. Shine malamai suka ce a nan gurin kowanne min haythul ghalib ne, wato min haythul ghalib waɗanda ke cikin aljanna su ne ad-du'afa al-masakin, amma a iya samun waɗansu ɗaiɗaikun masu kuɗi da suka yi aiki da dukiyarsu wajen ciyar da musulunci gaba, su ma su samu su shiga aljanna. A Usman ba mai kuɗi ba ne ba, Sayyidina Abubakar ba mai kuɗi ba ne ba, Umar ɗan Khattab ai duk ƙasar gaban ɗan kasuwa ne, Abdurrahman bin Auf ba babban mai kuɗi ne, amma su ne mutum 10 farko da manzon Allah ya lissafa cikin aljanna ɗin. To amma da wuya ne kaga mutum ya yi kuɗi ya tsare haƙƙin Allah sai wanda Allah ya wa gaban kasa. Da wuya ne mutum ya yi kuɗi bai girman kai ba, da wuya ne mutum ya yi kuɗi bai wulaƙanta mutane ba, da wuya ne mutum ya yi kuɗi bai raina mutane ba. Wani har sai an sai ya raina, har yayansa har ƙannansa. Daga lokacin da ya kuɗi ya yi juyin mulki a gidan. Ma'ana a ruwan sanyi ko ba wai sai ya ƙwace matsayin mahaifinsa ba, amma ko dai man aure ka sai ce sai ka bari sai wani ya zo daga Abuja ko ya zo daga Lagos ko ya zo daga ina ne. Ma'ana uban bai sai yanke shawara ba saboda ba da wuri. Me ake kenan? To amma ana samun ɗaiɗaiku wanda suke yaƙi da zuciyarsu su ga cewa wannan ɗabi'ar ba ta shige su ba. Wannan ko sai mutum ya yi yaƙi, sai ya yi mujahada da zuciyarsa. Fattaqun nar allati waqudaha an-nas wal hijara. Da wuta da aljanna da suka faɗi wannan magana, sai Allah madaukakin sarki ba su ansa ya ce ke wuta azaba ta ce da ke muke yin azaba ga wanda na so, ke aljanna rahama ta ce da ke muke jin kan wanda na so, wani kilai kuma alayhi min uha, kowace sai na suka ta da waɗanda suka cancanta su shiga cikin ta. Sai Allah ka tsere da mu daga wuta ka shigar da mu aljanna. Allah ya
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Allah ce wa Bashir alladhina amanu, kai bishara ga waɗanda suka yi imani wa amilu salihati suka yi aiki na gari. Yi musu bishara da cewa anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, cewa lallai suna da waɗansu gonaki, domin lafazin jannat suna nufin gonaki ko lambuna, gona wadda ke da kayan marmari a ciki.
To aljanna haka take, bayan gidaje na kwana a ciki, cike take da kayan marmari da lambuna da itace masu ban sha'awa da 'ya'yan itace waɗanda suke masu daɗi. Yi musu bishara anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, suna da waɗansu gonaki waɗanda ƙoramu ke gudana ƙarƙashin itacen su. Kullama ruziqu minha min samaratin rizqan, lokacin da duk aka arzuta su da wani ɗan itace, rizqan wani irin arziki aka kawo musu shi cikin aljanna, qalu hadha allazi ruziqna min qabl, sai su irin wannan ne aka ba mu ɗazu. Ma'ana launi a ganin ido iri ɗaya ne, amma ɗanɗano a baki kuma ya sha bamban da da haka da an kawo musu wani ɗan itace yanzu sun ci, idan an jima za a kawo wani sun ce wannan ai irin na ɗazu ne, dan suna ganin launin kamar iri ɗaya ko suna ganin girman su iri ɗaya, amma sai sun ci su da sun sha bamban daban. An gane ko? هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها، za a zo musu da shi mutashabihan mai kama da juna ta hanyar ganin ido, lakinnahu mukhtalif fi wajen ɗanɗano ko ya sha bamban da juna. To wannan su ne abin da ake yin bishara ga duk wanda ya yi imani ya aikata aiki na gari. Imani da rukunansa, imani da Allah, imani da mala'iku, imani da manzanni, imani da littattafai, imani da ranar tashin kiyama, imani da kaddara, bisa ga koyarwar Alqur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko mutum ya aikata aiki na gari. Aiki na gari shine dukkan aikin da ya dace da koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu rage babu tsari. Dan Allah baya karɓan aiki sai wanda Annabi ya koyar. Da haka manzo Allah ce man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. A wata riwaya man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Da haka sharɗin karɓan aikinsa ya zanto ya dace da koyarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An ce a miki bishara da al-anhar. Haka Allah ya ambaci anhar, yana fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin lazzatin lisharibin wa anharun min 'asalin musaffa wa lahum fiha min kulli thamarat wa maghfiratun min rabbihim. Wato shine koramun da ke ciki, koramu na ruwa wanda yake garai ba tare da ya gurɓata da komai ba, koramu na madara, koramu na zuma, koramu na giya wanda ba mai bugarwa ba, koramu na kaza, koramu na kaza, yadda aya ta bayani, wato daban-daban, kowanne gulbi ne ko korama ce mai zaman kanta, wanda wannan ke nuna ni'ima daga cikin ni'imomin aljanna. Shine wato bihi ba ta biha dan itace kuma za a zo da shi ne kama da juna ta hanyar ganin ido, amma kuma idan an ci ya sha ban da juna. Walahum fiha azwajun mutahhara, sannan kuma suna da mataye waɗanda suke tsarkaka. Abul Aliya ya ce abin da ake nufi da mataye tsarkaka, ma'ana tsarkaka daga yawu ko majina, tsarkaka daga jinin biki, tsarkaka daga irin abin da ke zakewa dan adam a nan gidan duniya na dangin kazanta. Matan aljanna duk babu wannan tattare. Kowace za ta samu tsarkakkiya ce da take babu da take tare da ita, ba ta buƙatar sai ta yi wanka wai domin ta maka ado, a yadda Allah ya halicce ta a haka take. Shine lahum fiha azwajun mutahhara. Wani malamai, waɗansu malaman kamar Abdullahi da Abbas ko Mujahid ya ƙara da bayanin cewa bayan haka tsarkaka min al-adha wal ism, wato tattare da su babu wani kazanta, sannan ba za ka ji wani mummunan magana ba tattare da ita. Wato Allah ya ba su tsarkin jiki, ya ba su tsarki na ɗabi'a. Dan wata a duniya za ka ga tana da kyau ta fuskar ganin ido, amma kuma ta hanyar hali ba ta da hali na gari. To shi ko ɗan adam kyansa yana cika ne guda biyu, ga kyan jiki ga kyan hali. In ya kasance kyan jiki kaɗai ba kyan hali baya wadatarwa, kyan hali kaɗai kuma ba kyan jiki, to shi ma dai bai kai dai da adam ke buƙatar sa, sai an samu duka gaba ɗaya, ko ba haka ba? To amma cikin kyawun guda biyu wanne ya fi kenan? Kyan hali ko? Kowa zai iya faɗin haka, amma sai ya tashi neman aure za a gani. Amma wajen faɗa da daɗin faɗa a baka, kuma haka ne kyan hali ke bi, domin ko na halitta mace tana maka kwarjini ne kafin ta zo gidanka. In ta zo gidanka duk kyawun halittar ta kuma ba zai maka kwarjini ba, sai kuma in kyawun halittar ne zai riƙe ka. Ina fata an fahimta. Wani tun daga a mai shahar al'asal shi kenan ya riga ya daina ganin kyanta, ma'ana daga ya riga an wuce holiman ɗin nan shi kenan ya riga ya daina ganin kyanta kenan. To amma kyawun hali shine abin da ya kamata mata su kula da shi. Da wannan ko matan aljanna suka kaɗe ta, dan siffofin da Allah ya ba su bayan kyawun halitta, hurun inin ka amsalin lu'lu'il maknun jaza'an bima kanu ya'malun lam yudrikuhunna insun qablahum wala jan, kuma sai aka siffanta su da cewa qasiratu tarfi, qasiratu tarfihinna qasiratu tarfi lam yudrikuhunna insun qablahum wala jan. Qasiratu tarfi wanda idan su na rutsa ba sa kallon kowa sai mijinsu. Kaga kan hali din kenan. Sannan ba ta yin wata mummunan magana ga mijinta sai da daɗin magana, kaga duk wannan kyan hali ne. Wa lahum fiha azwajun mutahhara.
Wa hum fiha khalidun, kuma suna masu dawwama a cikin ta, wato ana nufin su ɗan aljanna suna masu dawwama a cikin ta. Irin yadda aka kyautata matan ciki, haka su ma mazan za a yi musu ado, domin yadda muke a duniyar nan ba haka za a kwashe ma a zuba cikin aljanna ba. In mun yi haka, ita aljanna kuma ai bata more ba. Sai an sake halittar mutum, an sake tsarin sa. Shi yasa manzo Allah bai na cikin hadisin Bukhari da Muslim ya ce awwalu zumratin talijul jannata suratuhum ala suratul qamar lailatul badr. Ayarin farko da za su shiga aljanna, siffar za ga kamar wata daren 14, haske da mun ban sha'awa. Ko da ko mutum a nan gidan duniya halittar sa baki ne, amma a can gurin za a tashe shi fari. Sannan kuma la yabtiquna wa la yatamakhatuna wa la yataghawwatuna, aniyatuhum fiha adh-dhahab, amtatuhum min adh-dhahab wal fidda, wa majamiruhum al-ulwa wa rizquhum al-misk, wa likulli wahidin minhum zawjatan yura mukhu sawqihima ko suqihima min wara'i al-lahm min al-husn, ila akhir al-hadith. Wato ga kyawun halitta da Allah zai ba mutum, sannan ga ado da Allah zai ba mutum, sannan duk abin da kake yi a nan gidan duniya, mutum na bukatuwa zuwa gaban ɗaki, aljanna babu wannan. Duk Allah zai ɗauke maka wannan larurorin, dan larura ce wannan zuwa ban ɗaki, larura duk Allah zai kira dan adam wannan. Babu yawo, babu majina, babu warin hamata, ba kaza ba kaza, ba warin baki, ba kowa an gyaggyara shi, haka za ki ga cikin aljanna. Dai yadda suke haka za a yi musu mazajen su ma haka ake. Kuma in wata mace ce ita ma a nan gidan duniya a za a shigar da ita aljanna, ita ma sai an gyara fasalin ta, ba yadda suke dai idan haka ba za ta yi macin da yan cikin aljanna ba. Ita ma sai a gyara ta. Inna an sha'ana hunna in sha'an faj'alna hunna abkaran urban atraban li ashabil yamin. Shiga babu tsufa, babu mutuwa. Mutane kuma bisa kansu ɗaya, mazaje kowa kamar annabi Adam wajen tsawo, tsolo 60 zira'an, haka hadisi ya tabbatar. Babu gajere, babu wani abin nan da su ba wanda za ce dogon sa yayi, ba wanda za ce dan gajere ne, ballantana wada, babu wada a aljanna. Mutane kansu ɗaya, gwanin ban sha'awa da rausaya, gwanin ban sha'awa, kowa haka. To abin da wannan ke nunawa, sai mu amfani da damar mu don mu samu don mu dace da wannan gida. Kun san dai aljanna ba addu'a ba ce ba, aljanna ko ba dogon tasbaha ba ce ba. Al-iman wal amal salih, imani da aiki da gari. Innal ladina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdaus nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Innal ladina amanu wa amilus salihati wa akhbatu ila rabbihim ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Innal ladina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahum ar-rahmanu wudda. Sai imani, sai aiki na gari. Kyakkyawan fata yana da kyau, amma lalle ya kasance an gina kyakkyawan fata ne bisa ga imani da aiki na gari. To sai Allah ya
إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، وأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا، يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا، وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض، أولئك هم الخاسرون.
Inna Allah la yastahi an yadriba masalan. Ubangiji ta'ala ba shi jin kunyar buga wani misali ma komai kankantarsa, ba'udatan fama fawqaha. Shin wannan misali misali ne da ya shafi sauro, fama fawqaha, ko abin da yake sama da sauro wajen girman halitta, ko abin da yake sama da sauro wajen kankantar halitta? Abin da duk Allah ya ga dama zai iya kawo misali. Imam Qatada yake wannan aya ta sauka ne bayan an ambaci misalai a cikin Alqur'ani mai girma, sai kafirai suke cewa menene kuma za a rinka ambatan su an kabut, wato gizo gizo a cikin Alqur'ani? Me za a rinka ambatan sauro a cikin Alqur'ani? Ya ayyuhan nasu duriba masalun fasta da su zubab, wato kuda a cikin Alqur'ani. Ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u la innal ladina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u la. مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء Kamasalil Ankabut ittakhadhat baita wa inna awhana al-buyut la baytul Ankabut law kanu ya'lamun. Sun yi ambatan wani gidan gizo gizo, wani ambatan sauro, wani ambatan ne cikin Alqur'ani, sai Allah yake mayar musu da masu. Waɗansu malaman suka ce a'a, misalai guda biyun da aka ambata ne munafikai suke zargi dan me aka buga wannan misalai. Masaruhum kamasalil ladzi istawqada naran falamma adaa'at ma hawlahu, ko kuma zuwa auka sayyidin min as-sama'i fihi zulumatun wa ra'dun wa barq. Wa misali guda biyu kenan sai suke zargi dan me aka buga misali. Sai Allah ya ce baya jin kunyar ya buga misali a cikin Alqur'ani. Ma ba'u da kan fa fawqa ma ɗin nan suna masa fasara daban-daban. Waɗansu suka ɗauke ta a matsayin sila ce, ma'ana za'ida ji a biha li tawkidil ma'ana. Asalin zance inna Allah la yasahi an yadriba masalan, Ubangiji ta'ala baya jin nauyin buga misali ba'ubatan, wato koda da sauro ne, sai zanto ba'ubatan a nan gurin badal ne na masal. An gane ko? Kuma fauka. Waɗansu malaman suka ce ma ɗin nan wato ainihin ita ce badal ɗin masala, wato inna Allah la yasiha an yadriba masala, ma ɗin nan sai zanto an kawo ta ne lil qilla, wato ko mun kankantar misali Allah baya jin kunyar ya buga. An gane ko? Amma me ke faruwa idan an buga misali? Fa amman ladina amanu fa ya'lamu annahu al-haqqu min rabbihim, waɗanda suka yi imani suna da tabbas cewa wannan gaskiya ne daga wurin Ubangiji su. Allah ya buga misali dan a kusanto musu da nesa, don su yi imani, don su fahimta. Wa amman ladina kafaru, amma waɗanda suka kafirta, fa yaquluna ma za arada Allah bi hadha masala, sai su dora cewa me Allah yake nufi da wannan misali, dan me za a ambaci sauro ko ambaci kaza ko ambaci kaza cikin Alqur'ani. An gane ko? Yudillu bihi kaseeran wa yahdi bihi kaseeran. Da wannan misali Ubangiji ta'ala na halakar da yawa daga cikin mutane, kuma da wannan misali Allah madaukakin sarki yana shirye da yawa daga cikin mutane. Wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin, ba wanda Allah ke halakarwa ko ya ƙasar da su face sai fasikai. To wannan jumla ta ƙarshe, yudillu bihi kaseeran wa yahdi bihi kaseera wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin, malaman tafsiri sun yi saɓani akan ta. Waɗansu suka ce wannan duk yana cikin cikon maganar su kafirai ɗin nan da suka ce ma za arada Allah bi hadha masalan yudillu bihi kaseeran wa yahdi bihi kaseera. Me yasa Allah yake buga, me yake nufi da irin wannan misali wanda ya rikitar da mutane, waɗansu sun halaka, waɗansu sun shiryu? Waɗansu suka ce a'a, inda maganar kafirai ta tsaya shine ma za arada Allah bi hadha masala, sukan san yudillu bihi kaseeran wa yahdi bihi kaseera khabarun min Allah ta'ala, labari ne Allah ke bayarwa. Wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin alladhina yanquduna ahda Allah min ba'di mithaqi. Wato su ne waɗanda kamar wani ya tambaya su wane ne fasikai, sai Allah ce allazina yanquduna ahda Allah min ba'di mithaqi, su ne wanda suke warware alkawalin Allah min ba'di mithaqihi, bayan ƙarfafa shi, ƙarfafa shi ta hanyar rantsuwa. Ana ƙarfafa alkawali imma ta hanyar maimaita zance ka yi tauhidi, lalle na maka alkawali zan maka kaza, zan maka kaza, zan maka kaza, ka ƙarfafa shi kenan. Ko kuma na yi maka alkawali wallahi zan yi maka kaza ko zan ba ka kaza, ka ga rantsuwa ka ƙarfafa shi kenan min ba'di mithaqihi. Wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusal, kuma suke yanke abin da Allah ya alkawalin asarar da shi. Abinda Allah ya alkawalin asarar da shi shine zumunci, kamar da yawa daga cikin malaman tafsiri suka fassara aya. Waɗansu malaman kuma suka ce a yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala, yanke abin da Allah ya alkawalin asarar da shi wato imani da dukkan annabawa. Don Allah bai yadda ba a yi imani da wani sashi na annabawa a kafirce wani sashi, dole a yadda da su duka a matsayin su na annabawan Allah. Amma Yahudu kaga sun yarda dukkan annabawa har zuwa ga Annabi Musa, amma ba su yarda da Annabi Isa ba, ba su yarda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Kamar da Nasara sun yarda dukkan annabawa har zuwa ga Annabi Isa, amma ba su yarda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga waɗannan yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala, suna yanke abin da Allah yake son a sadar da shi, yayi umarnin a sadar da shi. Wa yufsiduna fil ardi, kuma suna yin fasadi a ban kasa. Allah ce ulaika humul khasirun, irin waɗannan su ne hasararru. Ɗaya daga cikin manyan tabi'ai Abul Aliya ya ce siffofi guda shida siffofin munafukai ne. Idan har sun sami iko sai sun bayyana da su cikin mutane. Na farko, idza haddathu kazabu, in sun yi zance a ga sun yi ƙarya. Na biyu, wa idza wa'adu akhlafu, in sun yi alkawali a ga sun saba. Na uku, wa idza atuminu khanu, idan an yi alkawali da su kuma za su, wato idan an ba su amana za su ci. Sannan na gaba, wa naqadu ahda Allah min ba'di mithaqihi, za su warware alkawalin Allah bayan ko sun ƙarfafa shi. Na abu na gaba, wa qata'u ma amara Allah bihi an yusala, wato abu na biyar kenan, wato za su yanke abin da Allah alkawalin a sadar da shi. Na shida, wa afsadu fil ardi, kuma suka yi fasadi a ban kasa, shine wa yufsiduna fil ardi ulaika humul khasirun. Fasadi a ban kasa kuma shine mutum yayi wani abin da zai cutar da yawa da yawa daga cikin mutane.
Ba wai mutum ɗaya ba. Gurɓata mutane ruwan shan, wannan fasadi ne a ban kasa. Ha kuma sayar da muggan ƙwayoyi fasadi ne a ban kasa. Sayar da giya, sayar da dukkan wani kayan maye, wannan yana cikin fasadi a ban kasa. Fashi da makami fasadi ne a ban kasa. To dukkan wannan ba sifa ce ta mummune ba. Masu yin irin wannan munanan sufofi, Allah ce ulaika humul khasirun, sune waɗanda suke hasararru. Allah tsare mu.
كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم.
Ubangiji kaifa takfuruna billah, ta yaya kuke kafircewa Allah madaukakin sarki, wa kuntum amwatan, alhali kun kasance matattu, fa ahyakum, sai Allah ya rayar da ku. Thumma yumitukum, sannan kuma shine wanda zai sake kashe ku karo na biyu, thumma yuhyikum, sannan ya rayar da ku, thumma ilayhi turja'un, sannan kuma zuwa gare shi za ku koma ranar tashin kiyama. A nan an ambaci mutuwa biyu da rayuwa biyu. Malamai sun yi fassara daban-daban, amma mafi ingancin fassara abin da Abdullahi dan Mas'ud da Abdullahi dan Abbas suka faɗa cewa wa kuntum amwatan, ai kun kasance ma'adumi na babu ku, domin da babu da mutuwa duk ɗaya ne. Kun kasance da babu ku, fa ahyakum, sai Allah ya rayar da ku, ma'ana sai ya samar da ku, ya halicce ku, ya samar da ku bayan ku da babu. Kun mai yi cikin, sannan kuma zai kashe ku idan rayuwar ku ta ƙare, ya karɓi rayukan ku lokacin da kwanukan ku suka ƙare. Kun mai yi sannan ya farfaɗo da ku ranar tashin kiyama. To kaga idan muka ɗauki wannan fassara, wato malaman da suka faɗi wannan fassara suna ƙirga rayuwar da ake cikin kabari bayan mutuwa daidai da rayuwa da ake ta gidan duniya. An fahimta ko? Amma akwai malaman da suke ƙirga rayuwa din wato ainihin ta halittar mutanen gurin, sannan da cikin kabari, sannan kuma da ranar tashin kiyama. Amma dai guda biyun nan, wato fassarar rayuwa guda biyu, rayuwar duniya da rayuwar lahira, fassarar mutuwa guda biyu, mutuwar farko shine babu din da muka samu kanmu a ciki da kafin a halicce mu, kafin a samar da mu, da kuma ta biyu wato kashe mu bayan rayukan mu sun kare. Wannan shine fassara mafi inganci da malamai suka faɗa. Thumma ilaihi turja'un, ya zuwa gare shi za ku koma shi Allah. Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, shi Allah shine wanda ya halicci duk abin da ke cikin ƙasa don ku, lakum domin ku, ma fil ardi duk abin da ke cikin ƙasa, jami'an gaba ɗaya. Da wannan gaba da cikin aya malamai suka kafa hujja cewa ashe al-aslu shine al-ibaha, wato abin da kira al-ibahatul asliya, dukkan wani dangin abinci ko dangin abin sha ko dangin abin sutura, dangin abinci da baya haifar da cuta a jika, dangin abin sha da baya haifar da cuta a jika, kowane iri ne, asalin hukuncin sa a shari'a shine halal. An gane ko? Ba wai sai ka nemi aya da ta halatta maka shi ba. Abin da yake haramun shine ke buƙatar nasi. Halal yana nan akan asali na halal. Dan ya ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, kamar yadda ya sakkara lakum ma fis samawati wal ardi jami'an min inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wato al-ibaha ne asalin sa. Shi yasa idan kuka lura dangin abin da aka halatta na ci da sha da tufafi da dangin abin da aka haramta na ci da sha da tufafi, haram sun sai suka fi zama kaɗan, halal ya fi yawa. Dan da ka tashi me aka haramta cikin abinci za ka ce giya, sai kuka ne ka duba ko wani poison da zai cutar da mutum, sai kaza sai kaza, sai ka samu ƙididdigaggun abubuwan. Amma wanda aka halatta fa ba za su ci ba. An gane ku da lemo da kunun zaki da zoɓo rodo da coca cola da maltina da ovaltine da waye waye, dukkan wani abin sha da wanda za a jika da wanda za Ba zai kirgu ba. To idan aka ce kowanne sai ka nemo nasin da ya halatta, sai ka jira da aiki. Wani kawai zai ce sai ka ba shi nasin da ya halatta Coca Cola. Gasa akwai yan tafi da irin wannan. Wani ya zo ce zo da aiki ta ina nasi, wani hadisi ne sai a sha zo da shi bai gani ba kawai, idan ba haka ba za a sha ba. Shi ahli sunna ne ko sai da hadisi ya tafi da ake da shi. Allah sarki ahli sunna wal jama'a, ya kamata ka fahimci cewa ko abin da ake kira al-ibahatul asliya, an gane ko dangin abu asalin sa halal ne, haram ne daga gusu ke buƙatar nasi. To kaga dan kadan ne ke buƙatar nasi, amma mai yawa fa ba ya buƙatar nasi, biye yake ƙarƙashin umuma. Wallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawa ila sama, sannan sai daidaita zuwa ga sama. Istawa idan yayi ta'addi da ila, Ibn Jarir Tabari ya ce ana fasara shi al-qasd, ay qasada ila sama. Bayan Ubangiji ya halitta kasa da abin da ke cikin ta, qasada ila sama, sai nufaci sama dan kuma halittarta. Sai wannan ya nuna mana cewa da ƙasa da sama ina aka fara halitta? Ƙasa aka fara halitta. Khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawa ila samai fa sawwahunna sab'a samawat, sai daidaita su a matsayin sammai guda bakwai. Abin nan da ya zo a nan a jumlace shi ne ya zo a ware filla filla dake dake cikin suratul Fussilat. Qul a innakum latakfuruna billadhi khalaqa al-ardha fi yawmayn wa taj'aluna lahu andadan dhalika rabbul alamin wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an lis-sa'ilin thumma stawa ila samai. Kaga a nan a jumlace ne, huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, kaga jami'an a jumlace. Amma a kan wurin a innakum latakfuruna billazi khalaqa al-arda fi yawmayn, yanzu kuna kafir cewa wanda ya halitta kasa cikin kwanaki guda biyu. A innakum latakfuruna billazi khalaqa al-arda fi yawmayn, wanda ya halitta kasa cikin kwanaki guda biyu, sannan yayi kaza, sannan yayi kaza, sannan yayi kaza, aka yi ta lissafawa. Sai kuma aka ce sun mastawa ila sama'i wa hiya dukhanun fa qala laha wa lil ardi ya taw'an aw karhan qalata ataina ta'i. Kamar yadda yake a nan gurin sun mastawa ila sama'i fa sawwahunna sab'a samawatin wa huwa bi kulli shay'in alim. An gane ko? Faqadahunna sab'a samawatin fi yawmayn wa awha fi kulli sama'in amraha wa zayyana sama'a ad-dunya bimasabiha wa hifza, sai ce zalika taqdirul aziz alim. Cikin wannan aikin abu guda biyu ake buƙata, ƙarfin zartarwa da kuma ilimi. Ko mun ƙarfi in babu ilimi ba za a iya yi ba, ko mun ilimi in babu ƙarfi ba za a yi ba. Sai yasa kawo sunan al-aziz, ya kawo sunan cikin duk abin da yake akwai abin mamakin halittar Allah yakan cike da al-aziz al-alim. Idan kun duba cikin suratul an'am da cikin suratul Fussilat da cikin suratul kaza da cikin suratul kaza, lokaci ba zai yi ba ne ba. Fasawwahunna sab'a samawat wa huwa bi kulli shay'in alim. Allah madaukakin sarki dai da ta karanto sammai guda bakwai, kuma shi ne iko ne ko masani ne akan komai.
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Wa iz qala rabbuka, tunawa mutanenka lokacin da Ubangiji ya faɗa lil mala'ikati ga mala'iku, yake da su inni ja'ilun fil ardi khalifa, lalle ni zan sanya wani halifa na musamman a ban kasa wanda zai maye gurbi na ko kuma ya wakilce ni wajen zartar da hukunce hukunce na. Shi da abin da ake nufi da halifa. Qalu, sai suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha, yanzu zaka sanya a cikin ƙasa wanda zai fasadi ciki, wa yasfiku dima, ya rinka zubar da jini, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, mu kuma ga mu muna yin tasbihi haɗe da godiya a gare ka, muna tsarkake ka daga dukkan abin da yake na tawaya ne, muna siffanta ka da siffofi na kamala. Qala, sai Allah ce inni a'lamu ma la ta'lamun, ni na san abin da ba ku sani ba. A riwaya ta tabbatar ga Abdullahi dan Abbas ya ce lokacin da Allah madaukakin sarki ya ce da mala'iku inni ja'ilun fil ardi khalifa, Zan sanya halifa ban kasa. Mala'iku suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Abdullahi dan Abbas ya ce wa qad kana fiha qabla an yukhlaqa bi alfi amin al-jinn banu jan fa afsadu fil ardi wa safaku dima. Da can abin kasa a ban kasa kafin a halicci annabi Adam da shekara 2000 akwai banu jan, waɗansu zurriya ne cikin aljanu, su Allah ya halitta a ban kasa. To su suka rinka barna da fasadi da zubar da jinin junansu. To don haka sai Allah madaukakin sarki ya turo mala'iku suka yaƙe su, suka kore su cikin tsaunuka. To lokacin da Ubangiji ta'ala ya so ya turo annabi Adam yake bai wa mala'iku labari, sai suka lura da wancan abin da ya faru na cewa da fa ga waɗanda aka sa a ban kasa sun yi fasadi, yanzu kuma duk da haka zaka sake sa wani halifa a ban kasa, lokacin da su san waye halifan da za a sa ba. Da haka sai suka yi izina da waɗanda suka yi fasadin nan da cewa to ai yanzu ma in za ka sa wani kuma zai fasadi. Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima ya'nuna al-jinn bal jan, suna nufin wancan zurriya ta aljanu, su sun yi fasadi a ban kasa, kar kuma zo a sa wani kuma ya zo ya fasadi a ban kasa. Sai Allah ya ce musu inni a'lamu ma la ta'lamun, ni na san abin da ku ba ku sani ba. To wannan riwaya ta Abdullah dan Abbas, Imam al-Hakim an-Naisaburi ya rawaito ta, ya kuma ce hadisi ne sahihi ko riwaya ce sahihiya. Ha kuma Imam Shamsuddin az-Zahabi ya yi muwafaqa da shi wajen inganta ta. To na yi ta nazarin cewa ga shi magana ce wadda take sa iya cewa hadisi ne mauqufi, domin bai ce manzon Allah ya faɗa masa. Don haka ko dai mu ɗauke shi cikin hadisi mauqufi riwayatan lakinnahu marfu'un hukuman, saboda abin da ya ba da labari cikin abin da ijtihadi baya shiga cikin. Idan sahabi ya ba da labarin wani abu da ijtihadi baya shiga ciki, to ana kai shi da cewa ya gina daga bakin annabi, duk da bai ce annabin ya ce ba, da haka sai a ɗauke shi a matsayin hadisi marfu. Sai Profesa Hikimar Bakir yake cewa a'a, shi abin da ya fahimta ƙarƙashin wannan riwaya ce irin wadda sahabbai suke daga wajen ahlul kitab, ta zo cikin littafin ahlul kitab cikin irin abin da manzon Allah ya musu izini. Da haka irin wannan sai a ɗauke ta a duba a ga shin ta ci karo da wani nassi na alqur'ani ko wani nassi na hadisi kalla. In ba ta ci karo da shi ba, riwayar ta inganta zuwa ga wannan sahabi, sai a ɗauke ta a matsayin abin da a iya istinasi da shi a babin tafsiri. Shi Profesa ne guda a ɓangaren ilimin tafsiri a cikin jami'ar musulunci ta Madina. Da haka da aka ce wannan riwaya haka ta tabbata ta hanyar ingancin riwaya zuwa ga Abdullahi dan Abbas. Kuma za ta ƙara fito mana da ma'anar ayar, wanda ba dan wannan riwayar ba sai mu ga menene dalilin da mala'iku za su ce a taji fiha man yusidu fiha wa yasfiku dima, bayan su ba su san gaibu ba. To amma riwayar sai sunna mana wani abu ya faru a baya da su suka yi izina sai suka gina hukunci a gaba. Allah ko yake musu inni alau ma la ta'lamun. In Allah wa allama Adam al-asma'a kullaha thumma aradahum ala al-mala'ika. Da Allah madaukakin sarki ya halitta annabi Adam, sai kuma ya so ya baiwa mala'iku jarrabawa don ya kwatanta matsayin su da su. Su suna ganin suna tasbihi, suna ibada, ya kamata su zanto su ne halifofi a ban kasa, ko alal akalli suna da wani kima da matsayin da annabi Adam ba zai kai ba. To sai Allah ya sanar da annabi Adam ilimi, wa allama Adam al-asma'a kullaha. Ya sanar da shi sunayen komai da komai. Abdullahi dan Abbas yake sunayen kowane irin abu Allah ya sanar da shi, da duwatsu, da ruwaye, da bishiyoyi, da itace, dukkan abin da idan ka yi kai. Allah ya sanar da annabi Adam shi irin abin da su mala'iku ba su sani ba. Thumma arafahum ala mala'ika, sannan aka bijirwa da mala'iku waɗannan ababe. Aka ce su an bi'uni bi asma'i haula in kuntum sadiqin, ku bani labarin sunayen waɗannan al'amuran in kuna da sani cewa ku ɗin nan wato ainihin ko ku cancanta ku zanto halifofi a ban kasa, ko kuma da matsayi irin wanda kuke tsammanin wanda zai zo bayan ku da Allah zai sa halifa ku zai zama ba. To lokacin sai suka ce da aka ce da su addu'in bi asma'i haula in kuntum sadiqin. Qalu
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Qalu sai suka ce subhanaka, sun ce tabbatar maka ya Allah, la ilma lana, wato ba mu da wani ilimi illa ma 'allamtana, sai abin da ka sanar da mu, innaka antal alimul Hakim, lalle kai ne masani sannan kuma kai ne mai hikima. Da haka ba san sunayen waɗannan al'amura ba.
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
Qala, sai ce da ya Adamu, ya kai Adam, an bi'uhum bi asma'ihim, ba ta labarin sunayen waɗancan ababai da aka tambaye su suka kasa faɗa. Sai annabi Adam ya ba su labari tiryan tiryan, abu kaza sunansa kaza, abu kaza sunansa kaza. Falamma an ba'ahum bi asma'ihim, yayin da ya ba su labarin sunayen waɗannan al'amuran da suka kasa faɗa, qala, sai Allah ya sake cewa da su alam aqul lakum, kin bance da ku ba, inni a'lamu ghaiba samawati wal ard, lalle ni na san gaibin da ke cikin sama da wanda ke cikin ƙasa, na keɓanta da sanin gaibu a sama, na keɓanta da sanin gaibu a ƙasa. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'athun wa a'lamu ma tubdun, kuma ni ne nake sanin abin da kuke bayyanawa, wa ma kuntum taktumun, da kuma irin abin da kuke boyewa. Ma'ana na fi ku sanin me ya dace, na fi ku sanin wane ne zai halifance ni a ban kasa. To sai aya ta ƙarshe.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
Wa id qulna, kuma ka tuna lokacin da muka ce lil mala'ika, ga su mala'iku, usjudu li Adam, ku yi sujada ga annabi Adam. Fa sajadu, gaba ɗayan su sai suka faɗi suka yi sujada ga annabi Adam, illa Iblis, Iblis ne kaɗai yaki, aba, shi ya ki ya sujada, wastakbara, kuma ya yi girman kai, wa kana min al-kafirin, kuma ya kasance wato ainihin cikin kafirai. To wannan magana ta cewa an umarci mala'iku su sujada ga annabi Adam, a yaushe ne aka yi wannan umarnin? Shin an yi hakan ne kafin halittar annabi Adam ko bayan an riga an halitta shi? Ya kuke ji? Ma'ana kafin halittarsa ko bayan halittarsa? Abinda hankali zai gani da gaggawa sai ya ga cewa bayan halittarsa ne. Bayan ko nassi na Qur'ani a waɗansu ayoyin ya nuna kafin halittarsa ne. Wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Kafin yayi ya ce zan halitta, zan yi kaza, idan na halitta shi to ku yi masa kaza. Wannan ya nuna yayi umarni tun kafin yayi. إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. Kaga duk wanda ya nuna kafin yayi ne yake idan na halitta shi zan yi kaza, zan yi kaza, in na halitta shi kaza. Ba wai sai da yayi ba ne sannan yake. Ina fata an fahimta. Wannan zahirin da za mu gani kenan cikin wannan aya ta suratul Hijr da kuma wannan aya da ke cikin wato suratul Sad wal Qur'an bi. Abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muke kuskure kuma Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tambaya ta farko wannan tana da tsawo. Wannan ke cewa yaya matsayin amfani da littafin addu'an mustajaba, shin ya saba wa sunnan annabi? Littafin nan da ake kira addu'a mustajaba, cikin sa akwai hadisai sahihai, akwai kuma da yawan su da'ifai. Da haka ya kamata a yi taka tsantsan wajen amfani da shi. Ba kowane hadisi ne ake aiki da shi ba sai hadisin da aka tabbatar ya inganta. Wannan kuma yake cewa menene abin da ake kira hakikanin bid'a? Domin waɗansu al'amurra na zamani da aka kirkiro kamar motoci, kamar abin hawa, kamar jirgin sama, waɗansu sun ce bid'a ne. Wannan ba sa shiga cikin abin da ake kira bid'a wadda manzon Allah ce kullu bid'atin dalala. Bid'ar da manzon Allah ce kullu bid'atin dalala ita ce al bid'atu fi din, bid'a da ta shafi harka ta addini. Mutum ya kawo wani zikiri ya ce ayi, ko ya kawo wata addu'a, ko ya kawo wani salati, ko ya kawo wata sallah, ya kawo wani salo na ibada irin wanda annabi bai taɓa koyarwa ba a cikin rayuwarsa, to wannan shine bid'a wanda manzo Allah ce kullu bid'atin dalala, dukkan bid'a bata ce. Babu wata bid'a kyakkyawa cikin addinin musulunci. Ya kamata a fahimci wannan. Wannan ce matarsa ta haihu yau kamar wata ɗaya, shin za ta yi azumin wannan wata ko kuma ciyarwa za ta yi? Idan mace ta haihu ba za ta yi azumi ba saboda jinin biki da yake zo mata. Duk Wadda ta ajiye azumi saboda jinin biki, abin da ke kanta shine ramuwa bayan sallah. Amma idan jinin biki ya riga ya yanke mata, baya zuwa, abin da yasa ta ajiye azumi shayar da jaririnta da take yi shine sababin ajiyar azuminta, to wannan ba ramuwa ne ke kanta ba, abin da yake kanta shine ciyarwa. Kowace rana za ta ciyar da miskini, kamar yadda asar suka nuna na ayyukan sahabbai Abdullahi dan Abbas da Abdullahi dan Umar da waɗansu cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a samu kuma wanda ya saba musu ba akan fatawar da suka yi. Da haka idan mace ta ajiye azumi saboda ciki da take da shi, ko ta ajiye azumi saboda shayarwa da take yi, abin da ke kanta shine ciyarwa ba ramuwa ba. Amma in ta ajiye azumi saboda jini da yake zuwa mata na biki, ko mai haila ta ajiye saboda haila, wannan abin da ke kanta shine ramuwa. Haka mara lafiya abin da ke kanta shine ramuwa. Haka matafiyi abin da ke kansa shine ramuwa. Sai dai ita rashin lafiya iri biyu ce. Akwai rashin lafiya wadda ake tsammanin warkewarta, to wannan mutum zai sha azumi bayan sallah ya rama idan ya samu sauƙi. Amma rashin lafiya wadda ba a tsammanin warkewarta, in ma saboda an yi magani an yi magani Allah bai sa an sa ba, abin da ke kansa shine ciyarwa, babu ramuwa a kansa, domin shi bayan sallah din ma a haka yake. Duk saboda haka ya kamata a kiyaye wannan. Haka tsofaffi waɗanda ba sa iya yin azumi saboda sun tsufa da yawa, maza suke ko mata, kuma ba ramuwa ce a kansu ba, za su yi ajiye azumi, abin da ke kansu shine kullum su ciyar da miskini. Wannan shine abin da ya sauƙaƙa. Ubangiji ta Allah ya mana gamda ƙasar. Da yawa daga cikin mutane suna ta tambaya yanzu za a fara tafsirin mata. Tafsirin mata za a fara daga ranar Litinin mai zuwa da safe ƙarfe 10:30 kamar yadda muka saba. Litinin mai zuwa da safe
insha Allah. Gwargwadon ciyarwa mu da nabi ɗaya za a bayar, ko kuma a bayar da dafaffen abinci da zai ishi mutum a yini. Abin da zai ishi mutum a yini kuma shine abinci na lokaci biyu, lokacin safe da kuma lokacin rana. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi.